Duka abin da ake magana akan al'amru wan nahyi, duk inda kamar yadda mai ahli ya ce wa yaqifa inda amrihi, sai ce me wa nahyi, ya tsaya inda aka umarce shi ba na ba tare da ya ƙara ba, wa nahyi da inda aka hane shi, kare ketar dokar Allah. To wannan rikicin da kake gani rikici ne wanda ya taso, wanda akan wannan al'amur wan nahyi din ake ta rikici da wanda suke yan bid'a, ba su fahimci addini ba, wasu kuma san rai ne sun fahimta. Muka ce ai addinin Allah ba tare da ƙari ba, ba tare da wa ba rage ba, ba tare da an yi jafa'i ba, ba tare da an yi wa ba guluwi ba. A'a, wasu suka ce a'a, a sam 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 sai sun ƙara, a sam sam sai sun ƙara. Shine za ku ji maganar na a cikin firi huɗu ba. Kuma wannan maganar nake sako ne, domin wancan shi limamin ya fito ya yi bayani, Farfesa Ibrahim Makari ya ce kaza, ya ce kaza, a dole sai ya ba ma abin da ya shafi wannan taɓargazan da mutane suke a matsayin san manzo Allah. Ai kamar yadda na faɗa ne, na ce san manzo Allah wajibi ne, farin ciki da haihuwar annabi wajibi ne ga dukkanin wa musulmi. Duk mutumin da yake bakin ciki da samuwar manzo Allah ai kafiri ne. Sannan farin ciki da samuwar manzo Allah a kaddara a watan Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal ne in ta tabbata da ake magana akai, a kaddara ma ya tabbata, ko da ma hadisi da ifi babu, amma a kaddara ya tabbata. Shin sai lokacin da aka haifa annabin ne zai zame murna da samuwar shi, ko kuma a kowane lokaci? Sai lokacin ya zagayo ne za mu tuna da manzo Allah? Ko kuma tunawa da manzon Allah ya zama koyi da yaushe cikin ayyukanmu, cikin komai namu ya zama tunawa da manzo Allah ne? Kun fahimta? Kun gano da dagar fa ba akan maganan san manzo Allah ba, san manzo Allah ba ne. A'a, yaudaran da suke shine, ya kamata mu gaya ma junanmu gaskiya. Yaudaran da ake shine sai a ce wai ba ka san manzo Allah. Wannan magana ya bata yi daɗi ba. Wallahi sai da Bin Baz ya zubar da hawaye kan wannan kalmar kama ya bar duniya. Ni na saurari hudubar tashi, wallahi sai da ya zubar da hawaye, ya ce kaman mu a ce ba ma san manzo Allah. Bin Baz gashi nan dai garin Makka yake inda aka haifi manzo Allah, amma ce kaman mu za a jefe mu da kalman ba ma san manzo Allah saboda kawai ba mu yi wannan bikin da suke ta maulidi ba. Kaman yanzu Professor Makari cikin maganganun da yake wai yana cewa akwai wani malami a Kano ya faɗa ya ce duk cikin Alkur'ani wai yanzu kana jira ne sai an ce maka a so manzo Allah, ai murna haihuwa samu manzo Allah. Kamar yadda wani malami ya faɗa ya ce duk cikin Alkur'ani bai ga inda aka ce a so manzo Allah ba, yana nufin Sheikh Jafar. Alhali wannan maganan baƙin san rai ne a cikinsa, baƙin san rai ne a cikinsa. Shi ya san abin da Malam Jafar yake nufi, domin shi Malam Jafar ya ce bai ga cikin Kur'ani duk inda Allah ya mayar da hankali akan wa, akan aso manzo Allah ba, saboda ba san ba ne bin sa, dan bin sa shine san nasa. Ba shine ce in kul in kuntum bi tuhibbuna Allah fattabi'uni ba, ka gaya musu da gaske in kuna sa Allah ku bi ni, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ba shine wancan mai baita yake cewa walau kunta sadiqan fi hubbihi, ya ce la abatahu innal muhibba lil muhibbi mi mudi'u. Da gaske kana son manzo Allah za ka mashi biyayya. Lalle wanda ake so aka mishi wa biyayya. Ashe kenan su faɗin a baki ana son manzo Allah ba shi ba ne. Shi yasa Allah bai kawo aya karre ce ku so manzo Allah ba, saboda son manzo Allah ya wajibi ne, ba sai Allah ya faɗa muku ba. Amma bin sa shine inda ake samun matsala. Kun fahimta? Nan ne inda rikicin fa yake. Sannan ma batun maganan haihuwar nashi a watannin da aka haife shi din ma akwai rikici akai. Wasu na cewa 9 ga watan Rabiul Awwal, wasu na cewa 12 ga watan Rabiul Awwal, sannan wasu ma sun ce ma ba ma a watan Rabiul Awwal aka haifi manzo Allah ba. Kuma dukkan su da suke wannan rigima akai fa ba wanda yake da hadisi ko da ƙwaya ɗaya. Ko da da ifi ne ce gashi da ifin ma hadisi ga watan da aka haifi ko ga kwanakin da aka haifi manzo Allah. Amma idan lokaci ya zo duk sai a ba a ruɗe, ai ta sukan juna, ana kafarta juna, ana kaza kaza, wani baya son manzo Allah saboda bai zo ya tara titi ya tashi ya yi rawa ya buga ganga ba. Haba jama'a, saboda wannan abin da nake faɗa sako ne, na san kuma wannan saƙon zai iya isa zuwa ga Farfesa Makari. Cikin maganganunsa akwai san rai, akwai san rai, akwai maganganun da ya yi masu yawan gaske wanda bidiyo ne na minti 17 da wani abu, yana faɗin maganan cewa ai gashi Almalikul Muzaffar ya faɗa ya duk lokacin maulidi idan yayi, Ibn Kasir ma ya kawo tarihinsa. Ai ba nan ne inda daga take ba.
Duk girman Malikul Muzaffar ya kai girman sahabin manzo Allah Umar? Ya kai girman Sayyidina Abubakar? To shi za mu bi ko kuma sahabban annabi da annaban za mu bi? Saboda haka duk mutuncin Malikul Muzaffar da yake kawowa, duk mutuncinsa, mu je yana da mutunci a idan mu, yana da kima, amma ba za mu yi accepting ɗin abin da ya ba, saboda ba manzo ne aka aiko mana ba, shi ba manzo ba ne. Daga cikinsu wani ya ɓamɓaran ma har abin nasu ya fara wuce gona da iri, yana cewa billahi lazi da ko da an ce musu manzan Allah ya ce kar ai wannan abin da suke, wallahi sai sun yi. Sannan daga cikin maganganunsa ya kawo maganar Shekul Islam bin Taimiyya. Ya ce Shekul Islam bin Taimiyya yayi yaudara, ban taɓa ganin mutum mai ha'inci a cikin ilimi irin Farfesa Makari ba. Yaudara, wai ya faɗa cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim, ai ga abin da ya faɗa. Bari da ko littafin saboda sako ne jama'a. Ai littafin na nan tun shekaran jiya, littafan suke nan wajen, ban koma da su gida ba saboda irin wannan abin na san zai taso, shi yasa na bar shi. Bari in ɗauko littafin, malam kaka katse ka bar shi. Yanzu ga maganan dole mu gaya ma juna gaskiya ne jama'a. Dole mu gaya ma juna gaskiya. Ga maganan da ya ɗauko na Ibn Taymiyyah yayi ha'incin ilimi a cikinsa. Wannan littafin gashi, Iqtida'us Siratul Mustaqim na Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah yayi magana akan maulidi, yayi magana barkaji. Sai na ce bari in ɗauko littafin in karanta, su wanda ake gaya masa ƙaryan su ji. Ƙarya yayi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce Ibn Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma ya ce maulidin ma ana samun lada. Ga fa maganan nan a shafi na 350 daidai, ga inda Ibn Taymiyyah ya saki layi. Yace wa kazalika ma yuhaddithuhu ba'dun nas imma mudahatin lin nasara. Haka nan abin da mutane suke yi, ko dai suna yi koyi da kiristoci fi miladi Isa, cikin haihuwar murnan haihuwar Annabi Isa, Kirsimeti kenan, in ji Shekul Islam alaihi salam. Yace abin da mutane suke imma muhabbatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam da suke yin irin wannan abubuwan suke koyi da kiristoci, in ma suna yi ne dan san manzon Allah ko wata aziman lahu da girman manzon Allah. Wallahu qad yuthibahum ala hadhihi muhabba. Sheikhul Islam ya ce Allah yana iya ba su lada kan wannan soyayya da suke manzon Allah, sai ce wal ijtihadi da ijtihadin da suke la alal bid'i, ba akan bid'ar da suke yi ba. Sai ya ki kawo wannan magana, sai ya yanke wajen. Wannan ba hayanci ba ne? Yace Allah na iya ba su lada a karan kansu na sanwa, wanda kowa ma Allah zai ba shi lada aka haka karan kansu na san manzala, saboda da yawa daga cikin su an ruɗe su ne da wa da san manzala, amma ba san hakikanin gaskiyan ba. Yace Allah zai iya ba su, ya ce ma zai iya ba su. Shi Shekul Islam ba ma annabi ba ne, bare ya sani za a ba su ko ba, amma ya ce a iya ba su lada akan san manzan Allah, amma ba akan bid'ar da suke ta maulidi ba. Ga magana na hannan sai da ya sako bayani hannan. Yanzu wancan da ya ce ko manzo Allah ya ce kar su kar kar ya ce kar ayi bikin maulidi, sai sun yi. Ko an ce annabi ya ce kar ayi, sai sun yi. Yanzu wannan littafin gashi, Kashiful Ilbas na Shehu Ibrahim Inyass, akan abin da ya shafi bin sunnar annabi, sai da ya saki layi shi ma ya faɗa a cikin shafi na 120, ya ce wal firqatun najiya wa hum ahlus sunna al bayda. Firqa najiya su ne ahlus sunna wanda suke kan farin tafarki. Kamar da Allah ya ce al yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu me wujuh. Sai ce kamar yadda isa kilayi ya ce wa qala fi ruhul bayani inda qaulihi ta'ala adi'ullaha wa adi'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum, ku yi ma Allah biyayya da manzan Allah. Shi kuma wancan sai ce ko annabin ya ce, ya saba ma Shekul Islam din su ko bai saba masa ba? Ga wannan littafin nashi mai suna Khutbatu Shekul Islam, anan sai da ya kawo bayani akan bid'ar da ake yi, yace kullu bid'atin dalala, kowace biɗa mai bata ne. A nan wajen gashi ya ce gashi hadisin ya ɗauko ya kawo cikin littafinsa a shafin 160, yana bayani akan abin da ya shafi biɗa, ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Ya kawo hadisin, ya ƙara da wani hadisi ce man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa me fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro na abu ya danganta mana wanda babu shi cikin addinin, an mayan masa. Wannan littafin gashi a cikin bayanin da yake ce, yake cewa Wai ana maganan wai ana cakuɗe ne a tsakanin mata da maza, shi yasa ake haramta maulidi. To in wannan ne ma ai ana yi amina, ana yi a aikin hajji. Yanzu kaman shi zai ɗauko wani a matsayin hujja in ba san rai ba. Yanzu ga wannan littafin gashi na Shekul Islam, na Sheikh Dan Fodiyo ne wannan. Kowa da ya yarda da Dan Fodiyo, su ma sun yarda da shi. Amma ka duba maganan da ya akan abin da ya shafi haɗa mata da maza. A wancan littafin nashi mai suna wato ainihin Tazyinul Waraqat, sai da ya wannan bayanin, baiti ma ya kawo guda akan wannan, babu lokacin da zan karanto baitin. Amma a wannan littafin gashi Shehu Dan Fodiyo sai da ya kawo bayani akan abin da mutane suke yi akan abin da ya shafi, ya ce mafi sharrin abin da ake na maulidi shine a ce shine mafi falalan ibada. Tunda suna cewa duk mun har sai da shi wannan malamin ya faɗa, yake cewa duk wanda ya yi inkarin yin wannan abin yana tare da su Abi Lahab a can ƙarƙashin wutan jahannama. In an magana su cewa ba ana kafirta mutane. Gashi ka je ka duba cikin wannan littafin na Ihya'us Sunna, shafi na 105, gashi abin da Shehu Dan Fodiyo yake faɗi akan abin da ya shafi iktilatin rijali wan nisa. Sai ke cewa, ya ce fa fi hadha zamani fi zalika wa amma ma ya ataduhu nasu fi hadha zamani fi zalika. Amma abin da mutane suke a wannan zamanin na haka min ikhtilatin rijali wan nisa, saboda hada mata da maza da ake yi, ya ce a wajajen maulidi, ya ce fa ma'azallah an yaqula ahadun bi jawazi, ya ce tir Allah ya tsare mu wani ya ce wannan ya halatta. Kuma ya ce wa izhari sha'ir, da abin da suke faɗi duk gashi na wannan, babu lokacin karanto shi jama'a, wannan littafin ne abin da ya faɗa kenan. Sannan ya zo yake cewa idan an ce ba za a yi wannan bikin ba kenan, kamar wanda ya faɗa haka yana daidai da wanda zai ce sahabbai ba sa son Alkur'ani, saboda sahabbai kamar su ba su buɗe makarantun islamiyya ba, amma mu mun buɗe.